Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Wannan bidiyo na yi shi ne domin in sanar da masu matsala akan passphrase ɗinsu na Pi Network. Akwai waƴanda Allah ya hore ma dama za su iya ainihin gyara muku, amma za mu ji bayani daga bakin shi wanda yake wannan aiki, wato Abubakar Ɗangaya, wanda muke ce mishi Ɗangayan Pi. Na sani waƴansun ku sun ji bayanai daga bakin Cizo One akan wancan bayani. To amma na yi ƙoƙari na samu na yi waya da shi Ɗangaya ɗin. So hirar da za ku ji yanzu wayan da muka yi ne tsakanina da shi ta yanda suke gyaran wannan abu na ainihin passphrase na Pi, saboda al'umma da dama sun tsinci kansu a cikin wannan, waƴansu har ma sun cire rai kawai ma sun haƙura. To amma alhamdulillahi, duk yanda ka kai da damuwa sai ka ga Allah ya buɗe wasu ƙofofi, ba ma ƙofa guda ɗaya ba, ta ainihin samun sauƙi a al'amari. Saboda babu daɗi a ce mutum ya tara abubuwa kuma ga shi ana hararo abubuwa za su kankama, kuma ya zama makullin da za ka buɗe ɗakin ya zama an ce kuma ba shi, to babu daɗi. To alhamdulillahi, bari mu saurari hirar da muka yi ta wayan tafi da gidanka da Abubakar Ɗangaya.
Alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Ɗangai, kana lafiya?
Lafiya kalau mana.
To masha Allah. Na so dama mu ɗan tattauna ne dangane da matsala da har yanzu mutane da dama suna da matsala akan passphrase ɗinsu. Ka san wa'yansu ba su ɗauki Pi zai zama abin da ya zama yau ba. To sai suka ɗan yi wasa har ya zama ba su ma san yadda za su yi recovering passphrase ɗinsu ba in ya samu matsala da dai makamantansu. Wa'yansu kuma gurin saving sai suka ɗan jirkita wa'yansu haruffa da sauransu. To sai muka samu labari cewa a yanzu ana iya taimakawa a gano wa'yansu haruffa da suka ɓace da dai kuma wa'yansu abubuwa da suka kamata domin mutum ya recovering passphrase ɗinsu. Me yau gaskiyar magana akan wannan?
To alhamdulillah, da farko na ji daɗin wannan tambaya. Sannan kuma albishirin da za mu yi wa su mutane shine cewa a tsarin passphrase da duniya take da shi, to abu ne wanda yake da sarƙaƙiya. Kuma tarago ne na kalmomi, kalma bayan kalma. To gaskiya kamar yadda ka faɗa, an samu matsala, wani ne ya buɗe masa ma bai san me passphrase ɗin ba.
Haka ne.
Zai turo maka da passphrase, sai kaga irin misalin da Pi Network shi suka bayar, shi zai turo maka ce shi ne passphrase ɗin shi. To da farko duk wanda passphrase ɗinsa ya ɓata gaba ɗaya, to no way out, babu wata hanya da za a iya dawo masa da shi. Saboda shi da aka bawa passphrase ɗin har ya manta ba zai iya dawo da shi ba, to ina ga wani kuma wanda zai bawa aiki?
Gaskiya ne.
Yawa, abinda mutane za su sani shine passphrase ba shi da database wacce ake ajiye shi a guri ɗaya. A'a, na'ura ce aka bata wasu kalmomi aka ce shi duk sanda aka kawo masa wannan kalmomin, to kawai ta haddace su akan ta, kar ta ajiye. Da haka algorithm kana saka mara, in ya san kalmomin zai buɗe maka, in bai sani ba zai ce maka invalid. To ba zai taɓa buɗewa ba. Na'am, amma wanda suke da kalmomi 23, musamman wanda suka screenshot ba su ɗauki kalmar ƙarshe ba, musamman kalma ta ƙarshe, to wannan muna iya aiki a kanta a dawo da kalmar a buɗe masa wallet ɗin shi.
Insha Allah.
Yawa, ko kuma wanda suke da kalmomin guda 24 a hannunsu, amma passphrase ko sun rubuta a takarda ne, ko sun ajiye a mail ɗinsu ne, ko a note, ko a duk inda suka ajiye ma, amma dai kalmomin suna nan 24. Amma wallet ɗin sun yi sun yi ta buɗe ta ƙi, tana saka musu invalid. To wannan shi ma mutum yana iya yin magana a duba masa, a duba a ga menene matsala. Babu wata specific matsala da zan iya ce maka gata tana haddasa wannan. Sai dai in mutum ya turo ne sai a duba, sai a iya ganin menene matsala.
Haka ne.
Yau wato wannan shine. Amma Allah ya da in dai mutum yana da wannan matsalolin guda biyu, ko dai jirkicewar kalmomi, saboda wani zai iya zuwa password ɗin ne ya ma jirkice ya cakuɗe. To wani baya iya ware kalma da kalma. To in Allah ya da muka iya duba wannan ware ko dai abin da ya kama. In dai mutum yana da matsala ta passphrase yana sa masa invalid, masu kalmomi 24 yana sa masa invalid, ko kuma yana da kalmomi 23, in dai 23 ce, to yana iya turowa mu iya duba. Akwai abin da muke cewa word skipping. Shine mutum wata magana a duba masa A duba a ga menene matsala. Babu wata specific matsala da zan iya ce maka gata tana haddasa wannan. Sai dai in mutum ya turo ne sai a duba, sai a iya ganin menene matsala.
Haka ne.
Yau wato wannan shine. Amma Allah ya da in dai mutum yana da wannan matsalolin guda biyu, ko dai jirkicewar kalmomi, saboda wani zai iya zuwa passphrase ɗin ne ya ma jirkice, ya cakuɗe. To wani baya iya ware kalma da kalma. To mun Allah da muka iya duba wannan mu ware ko dai abin da ya kama. In dai mutum yana da matsala ta passphrase, yana sa masa invalid, masu kalmomi 24, yana sa masa invalid, ko kuma yana da kalmomi 23. In dai 23 ce, to yana iya turowa mu iya duba. Akwai abin da muke cewa word skipping. Shine mutum wata kalma ta fita a passphrase ɗin ba a san inda ta bata ba. To wannan sai ya kawo mun duba muke iya ganewa. In dai ba a ƙarshe take ba kalmar ko a farko, to wannan ma ba zai taɓa gyaruwa ba, saboda idan aka cire saka ko wata kalma a tsakiya, to taragon ne ya cire. Da haka in kana so ka da wannan kalmar, sai ka kai no way out ma ba zai yi ba. Amma da za a ce ka san inda kalmar ta bata, ko da farkon kalmar ne ka sani, alphabet na farko, to wannan ma ana iya nemo ta, iya dawo da ita. Da haka wannan shine ci gaban da muka samu cikin rahmaniya ta Allah. Da ina ga akalla mun fara aikin nan kusan wata 11.
Masha Allah. To.
Eh, kusan wata 11.
Dan kuma wa'insu suna nan suna fama, wa'insu suna nan suna fama da wannan matsalar.
Eh, to shi yasa na ji daɗi da ka tuntuɓe ni akan wannan ɗin. Saboda gaskiya akalla mun kai shekara guda tunda mun fara aikin nan, ina jin tun last year November.
Masha Allah.
Up to date. Akwai wanda mun bubbuɗe musu, kuma ko mutum yana da lockup ba matsala, mun bubbuɗe mun gyara musu, yana kan lockup. Akwai na 2026 ɗin nan, akwai 2027, akwai 2028.
Insha Allah.
Na san duk wanda suke bibiyar gidanka wanda muka taɓa musu aiki za su yi recommending ce mun musu aiki cikin amana da kulawa da kuma iyaye dukkan abin da zai iya ba da wata matsala insha Allah.
To kama an samu tambayan da zan maka in ce, to ya za a mutum zai tabbatar cewa passphrase ɗin shi bayan kun damar shi da shi kuma lafiya lau babu wani matsala? To kuma kama an samu wannan tambayar.
Eh, kafin mu wa mutum aiki ma muna da sharuɗa da muke gindaya wa mutum. Sai ya amince da wannan sharuɗan kafin mai attending aikinsa. Yau in bai amince ba, to dama passphrase ɗinsa yana hannunsa, saboda abu ne ai kamar tsaraici.
Haka ne.
In ka riga ka turo ya zama out of your control. Da haka ko me muna iya maka, to kaga dole sai an gindaya maka wasu rashin duk da zaka yi da su. Mu kuma amana ta rage gare mu, Ubangiji yana kallon mu.
Gaskiya ne.
Eh, tunda in dai ka riga ka bayar, ba za ka san me zan yi ba, zan iya gyarawa in ce bata gyaru ba. Yawwa, tunda ka san kuma da na ce maka bata gyaru ba, dole ka yarda.
Eh, gaskiya ne.
Yawwa, to duka akwai sharuɗan da muke bayarwa. Voice note ne nawa ya kai minti 5 da wani abu. Za ka nutsu ka saurara ka ji duk yadda tsarin aikin yake. In mutum ya amince, sai ya turo da passphrase ɗinsa, sai a duba mishi. In ko bai amince ba, dama passphrase ɗinsa yana hannunsa.
Gaskiya ne.
Eh, kuma abin da ya sa muka biyo ta nan, to kaga misali duk wanda yake cikin wannan system ɗin, dan gaya a wurinsa ba bako ba ne.
Sosai.
A Aminu Young Researcher a wurinsa ba bako ba ne, tunda shine abokin aiki na.
Gaskiya ne.
Eh, sannan kuma kai ma duk wanda ya gani ta sanarwarka ya san cewa abu ne wanda ba wai cuta aka shirya ko mugunta ba.
Wannan gaskiya, dan abu zai wa mu kawo mutane wanda za su cuce su.
Yawwa, dan Cizo ya mana bidiyo last 3 months ko 2 months ne. Shi ma an samu community ta ɓangaren sa, mutane da yawa sun zo ne, amma wanda suka fi matsala su ne wanda suka fi zuwa masu da wanda suka cewa sun rasa gaba ɗaya. Suna nan da yawa wallahi sun rasa gaba ɗaya.
To Allah
Sun ɗan fi yawa wanda suka fi kawo wannan ƙorafin.
To alhamdulillah.
Eh.
To masha Allah. To na gode ƙwarai da gaske. Abinda za ka ƙara maimaita mutane shine idan mutum ya rasa passphrase ɗinsa gaba ɗaya, to kar ma ya neme ku.
Yawwa, idan mutum ya rasa passphrase ɗinsa gaba ɗaya, to kada ya yi magana, don in ya yi magana ma ba abin da za a iya masa. Amma duk wanda yake da passphrase ɗin kalmomin guda 24 suna nan suna sa masa invalid, zai iya yin magana. Sannan da duk wanda yake da kalmomi 23 shi ma zai iya magana, iya duba masa, musamman wanda suke da screenshot. Eh, dan duk mai screenshot ma, in dai screenshot ne ka ɗauki 23, to wannan ina ba mutum ba aikin da muke ba da garanti ma irinsa.
Ok, za a iya nemo wancan guda ɗin ne.
Eh, wannan zai iya dawowa ma kai tsaye, amma duk wanda ba shi ba to yana under probability ne. Za a iya yin nasara kuma za a iya yin sabanin ta, amma in dai kalma ɗaya aka rasa kuma screenshot ne, to wannan tabbas ne ma Allah da zai dawo.
To na kuma ji daɗin da ka ambaci Aminu Young Researcher, saboda babu shakka yana ɗaya daga cikin mutanen da har da kai ɗin kuka fara ilmantar da mutane akan Domin musamman na ɗauki mota na tafi har Jos na same shi muka interview, ba zan manta ba.
Sosai ma. Masha Allah, masha Allah.
Shekarun baya da suka wuce.
Eh, ƙwarai kuwa.
To Dan ga insha Allah mun gode ƙwarai da gaske.
To, yanzu zan sanar da lambar da za a nemi
Eh, dama abin da nake so in ce maka kenan, kamar zaka ambaci namba, duk da dai tun a farkon shirin ma za a ga namban yana rolling, amma yana da kyau a ji namban daga bakinka.
Ok, to shi kenan, namba na ne na MTN ɗina. 070 31 39 45 65. Yauwa, amma ban da kira, ta WhatsApp kawai za a yi magana. Duk wanda ya sallama kuma ba iya sallama zai mun sai ya jira na masa reply ba. Da mutum ya yi magana kawai sai ya ce matsalarsa kaza ce.
Kawai dai mutum ya ajiye sako kawai.
Assalamu alaikum.
Kawai.
Passphrase ina invalid ko kuma kalma ɗaya in rasa. Ni kuma da na gani na san me zan turo mai in ba shi amsa.
To, alhamdulillah.
Eh, amma idan mutum ya tsaya salam sai na amsa masa sannan ya damu da reply da sauransu, to zai ga kamar
An ɗauki dogon lokaci kuma.
Yawa, kai kasan yadda kan wayoyin mu suke. Ba chatting ba ne na
Eh, gaskiya ba guri ne na gaisuwa ba, ina wani ina gajiya.
Yawa, ba gurin gaisuwa ba ne, kawai ka faɗi matsalar ka. Yawa.
To shi kenan. Chairman ɗan gaya, mun gode ƙwarai da gaske.
To, godiya nake.
To, masha Allah. Thank you so much.
To, masha Allah. Ina fata waɗanda suka saurari wannan bayani za su yi amfani da wannan damar domin a gyara musu passphrase ɗinsu. Number wayan da kuka gani a lokacin da kuke sauraron wannan hira da muka yi, number wayan shi Abubakar Ɗangayan ne, wanda yake za ku yi mishi WhatsApp, insha Allahu Rabbi za ku tattauna. Kuma duk dai bayanan ma da zan yi kun riga kun ji a cikin hirar da muka yi. Sai mu fata Allah shi taimake mu kuma Allah ya ba mu sa'a. Wannan sauƙi ne daga Allah insha Allahu Rabbi. Da fata ana ci gaba da mining kuma kada a yi wasa da shi. Assalamu alaikum warahmatullah.